مدرستي دار الأرقم، بارك فيها يا رحمن.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Farko dai sunana Nasir Abubakar, sannan ina halqatu Imamu Nafi', insha Allah.
Gashi da gani yau kana cikin farin ciki.
Insha Allah.
Ita ce rana ta farin ciki a gare ka da Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace ka da haddace Alƙur'ani mai girma. To, kowane irin farin ciki za ka bayyana wa masu kallon ka?
Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duk yadda na yi ƙoƙari in fito da abin da ke cikin zuciyata, wannan ba zai yiwu ba. Ko na ce ga iya adadin farin cikin da nake da shi, na dai faɗi ne kawai, domin akwai abin da zuciya ta tanada wanda baki ba zai iya furtawa ba. To ina cikin farin ciki wanda duk wanda ya gani zai tabbata kuma zai san cewa lalle tabbas ko ban bashi labari ba ina cikin farin ciki. Alhamdulillah, ina gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala, godiya wadda bata da iyaka, bata da adadi, da ya azurta ni da haddace Alƙur'ani mai girma, kuma ina fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana buɗi a kan abin da muka haddace mu yi aiki da shi, kuma ya zauna muna wurin yin muraja'a, ya ba mu ikon yin muraja'a shi. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya min. Na gode.
To, gashi yau aka yi maka walima ta haddace Alƙur'ani mai girma, ka kammala.
Insha Allah.
Ko akwai wani tsari da kai ma rayuwarka nan gaba?
Eh, akwai tsare-tsare waɗanda ni yi ma rayuwata, kuma wanda duk ita rayuwa dama tana son tsari. Idan ka tsara ma rayuwarka, to insha Allahu ka nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ka ya cika maka wannan tsarin, musamman a ce tsari ne irin wannan na karatu, kuma tsari wanda yake na ƙwarai, wanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana son sa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana son sa da mutanen kirki, wanda na yi ma kaina tsari na insha Allahu zan dage iyaka iyawata wurin muraja'a Alƙur'ani mai girma domin tsayawa shi da kuma wurin yin ƙoƙarin aiki da shi ya. Na tsara ma kaina ta yadda zan yi hadda, ta yadda zan yi muraja'a ta kowane yini, insha Allah. Kuma ina fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani ikon ɗabbaƙa wannan tsari nawa.
Kamar wane kira za ka yi ga 'yan uwanka da kuka haddace Alƙur'ani tare, ko waɗanda suke hadda Alƙur'ani yanzu, ko ma waɗanda ba su zuwa makaranta?
Na'am. Kira mutane na farko waɗanda muka haddace Alƙur'ani tare da suwa, ina ba mu shawara kuma ina kira zuwa gare mu, gada mu ɗauka cewa yanzu mun zama malamai ko mun mallaki wani ilimi wanda ya ishe mu. Haddace Alƙur'ani mai girma ba shi kaɗai ba ne ilimi, kuma kamar dai ka fara ne, amma ba za a ce ka tanadi wani ilimi wanda za ka ce ya ishe ka ba. Haddace Alƙur'ani mai girma, ai akwai tafsirinsa. Bayan tafsirinsa akwai ilumma waɗanda sun ka shafi Alƙur'ani mai girma waɗanda kai baka karance su ba, wannan haddace kawai ka yi. To, wannan ina kira ga waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma, mu yi ƙoƙarin bibiyan ma'anar shi da kuma yin ƙoƙarin aiki da shi da sauran ulumma waɗanda suka shafi Alƙur'anin mai girma. Kiran da zan yi ga waɗanda kuma suke kan hanya suna hadda yanzu, mu sani cewa hadda tana da matuƙar wahala, tana da matuƙar wahala, sai ka dage, sai ka yi ƙoƙari, sai ka jajirce, sannan ka samu ka cimma matsaya inda kake so ka kai. Allah ya taimake ka ka haddace. Mutane na uku kuma waɗanda ba su zuwa makaranta, ina kira gare mu, wanda duk bai zuwa makaranta, ilimi wani abu ne wanda zai ƙawata ka, zai fitar da kai bamban cikin mutane. Ilimi shine wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya fifita ɗan adam a kan shi. In mun ka gani, akwai cikin dabbobi ma akwai masu hankali, wannan ba ɗan adam ɗaya adda hankali ba. To amma ɗan adam ne kawai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaga da ilimi, wanda duk kaga mutane, mutum da za a ce mutum biyu su jeru, wannan yana da ilimi, wannan bai da ilimi, to ko wurin tafiyar su za ka ga sun bambanta. Wannan yana da ilimi, wannan baya da ilimi. Wannan shine wanda bai zuwa makaranta ya ƙoƙari ya shiga makaranta domin amfanuwa da fa'idar ilimi, insha Allah.
Daga ƙarshe, wace godiya za ka yi ga malaman da suka dage da shawarwari da ba da lokacinsu ganin Cewa har Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ka ka kammala wannan hadda
To, godiyar da zan yi ga malamaina, ina fatan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da aljanna firdausi, don sun yi matuƙar ƙoƙari. Na ɓata musu rai wasu lokuta, wasu lokuta sun bani dama ka je ka yi abu kaza, watakila saboda harka ta yarinta ko wani abu da ya kama da haka nan ban yi ba, ko kuma ban yi ba cikin lokaci. Ina neman afuwarsu. Sannan daga ƙarshe ina godiya gare su saboda jajircewa da suka yi, ba su gaji da ni ba, duk da ina ɓata musu wasu lokuta, wasu lokuta kuma ina yin ba daidai ba bisa kuskure ko kuma ƙarancin ilimi har ni kai wannan matsayi. Ina gode ma malamai na. Ubangiji Subhanahu Wataala ya albarkace su, ya albarkaci zuriyar su. Ubangiji Subhanahu Wataala ya ba su abin da suke nema na alkhairi, ya haɗa mu da su aljanna firdausi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah.